Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta ce amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan da na dace, wallafar Khadija A. Kyauta, matar Mustapha Abubakar Ibrahim. Da shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda a cikin ‘'yan daƙiƙun da ba su wuce uku ba, yayin da suke wannan maganar, sai ya ga maganar tasa da yadda kuma fuskarsa ta nuna, lallai akwai wani shiri da ya ƙulla yake kuma son aiwatarwa. Shi kuma Alhaji Muhammad duk ya lura da hakan, jikinsa ma ya bashi akwai wata ƙullalliya da ake shirya masa. Nan take fito da wayarsa yana ƙoƙarin kiran matarsa ko wani abu ya faɗa musu domin su rigaya su sani. Amma kamar ƙiftawar ido sai bayyanarsa suka gani. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Suna ƙarasawa ba tare da wata magana ba suka kan Alhaji Muhammadu da duka, duka ba na wasa ba. Dan ana cikin motar har suka fito da shi suna dukansa da gindin bindiga. Tun yana ƙarfin kare na kan shi har ya galabaita, sai da suka jikkata shi sosai, sannan suka saurara masa. Wani motsatse daga cikinsu wanda fuskar shi babu alamun imani ko kaɗan ya ce, "Kar ka ɗauke mu azzalumai, mu ma akan sana'ar mu muke wannan aikin. Kalli can!" Nuna masa inda motarsa take tsaye. "Da wancan muka yi cinikin kashe ka, ka gane ko? Kuma mun san ɗan uwanka ne. Kaga kuwa dan mu bare mun yi haka, ai ba wani abu bane ba." Alhaji Yahuza ya ƙaraso wajen yana dariya, ya sunku ya ɗago kan Alhaji Muhammadu wanda duk ya ɓaci da jini. Shi ko Alhaji Muhammad duk da yana cikin hali na mutuwa ko rayuwa, yana jin duk abin da suke cewa, kuma yana kallon kowa amma dusu-dusu. Don haka ko da Alhaji Yahuza ya ɗago kanshi cikin ƙarfin hali ya ce da shi, "Ya kai ɗan uwana, ina roƙonka daga taimakawa iyalina, ka kai musu gawa ta su sallace ta, ni ma na samu gatan da duk wani mamaci musulmi ake yi masa. In ka bar gawa ta a dajin nan, dabbobi ne za su cinye nama na a banza." Kafin ya ƙarasa maganar sai jin saukar harsashi yayi a kafaɗarsa, sannan kuma ya ji wani a ƙafarsa. Nan take ya saki wata ƙara ya koma ya kwanta. Suka ɗauki gawarsa suka jefa a wani rafi da ke kusa da su. Wannan jefa shi cikin ramin da suka yi ya kawo fitar numfashinsa, dan kanshi ne ya haɗu da wani ƙatoton dutse. Nan take ya ambaci sunan Allah, sai kuma ɗif suka dawo gurin da Alhaji Yahuza yake tsaye, yana share jinin da ya ɓata masa fuskarsa da wani tsumma da ya ɗauko daga cikin motar. Suka bi shi da kallo kaman waɗansu dodanni. Wani jibgege daga cikinsu wanda alama shi ne babbansu ya ce da shi, "Wancan fa tuni ya samu tarban mala'iku, don haka haƙƙinmu muke buƙata." Nan take ya zaro rafar dubu-dubu daga cikin aljihunsa ya miƙa masa, ya karɓa ya yi wa ragowar ‘yan uwansa inkiya suka bar wajen. Cikin hanzari Alhaji Yahuza ya koma inda motarsa take, ya tashe ta ya bar wajen. Ko da suka ƙarasa cikin gari sai ya tsaya ya tattara takardun motocin da suka je sayowa, motoci ne ba ɗan kaɗan ba, don aƙalla sun kai na wajen naira miliyan 115. Don haka ya nemi wani ofishinsa na musamman ya ajiye su, kana ya wuce gida. Da zuwa ya je musa firgice, ko da ganinsa sai da jikin gwaggo ya bata, ko ma me zai ce shirinsa ne. Ya shiga kwarara ƙarya wai hatsari suka yi shi da Alhaji, abin kuma ya zo da ƙarar kwana, shi kuma ya bugu sosai har da tsagewar ƙashi. Ya nuna ƙafarsa da ta sha bandeji, ya ce tun tafiyar sabon ya faru, a lokacin ma ba su ƙarasa kwatana ba, motar ta kama da wuta. Bayan da shi ya fita ta ƙarƙashin murfin motar, nan aka kai shi asibiti. Shi ko Alhaji ko da aka je duba shi, sai tokarsa aka gani. Nan ya sake fashe musu da kukan munafunci. Kowa a gurin sai jikinsa ya bashi wannan abin shiri ne. Amma sai gwaggwa ta kashe bakin kowa da cewa, "Allah ya ji ƙanshi, kai kuma Allah ya baka lafiya." Nan take aka yi taron jana'izarsa har na kwana 7 aka gama, matar shi da ‘'ya'yansa tamkar ba za su rayu ba don tsananin cuta.
Gwaggwace ma mai juriya kan abin, takan zaunar da Hajiya Umma ta ce, ba kya ganin shi kaɗai Allah ya bani, amma na yi tawakkali na bar wa Allah komai, don haka ki ɗauki komai ba komai ba, ki bi shi da addu'a, ita ce kaɗai gatan ki gare shi. Hajiya Umma takan yi kuka ta ce, wallahi gwaggo nan duk shiri ne, kawai sun yi dan su kashe shi ne, kuma shi yake son su, amma su ba sa ƙaunar shi ko kaɗan. Ko da suka je Kwatanan ma fa, sai da muka yi waya da shi, haka nan kuma iya tsawon kwanakin da suka yi a can, kullum sai ya yi waya cikin gidan nan, hatta ranar da za su taho ma sai da ya ce min ga su nan sun taho, amma fa kin ji abin da ya ce, wai har kuɗaɗen da suke tafi da su wajen siyan motar sun cinye. Kina jin wannan aikin san zalunci ne kawai. Kuma an yi masa shiru domin babu wata shaida da ya kawo ta rasuwar alhajin. Gwaggo ta katse ta ce, haba umma mana, kin mance akwai Allah ne? Ai shi Ubangiji baya barin zalunci, shi kuma haƙƙin rai baya shafuwa. A sannan zaki ga sakayya, bar ganin na sanya idanu kamar ban san komai akai ba, ai na fahimci duk wata ƙulla-ƙullar Alhaji Yahuza. Na dai ƙyale shi ne da wanda ran kowa yake hannunsa, don haka ina tausar ki ki fawwala wa Allah komai, ki sa haƙuri da dangana, kin ji ko? Ki kuma rungumi ‘'ya'yanki, ki tai musu addu'a. Da haka rasuwar Alhaji Muhammadu ta shuɗe tsawon kwanaki, komai ya canja musu, sun ɗana wahalar rayuwa ba ‘'yar kaɗan ba. Tunda yan abubuwan da Alhaji ya bari suka ƙare, ga hidimar makarantar yara, don ma Hajiya Fanna bata mance da alkhairi ba. Wani zubin takan sanya ‘'ya'yanta su yi musu hidima, shi ko Alhaji Yahuza ya yi mahaukacin kuɗi, take ya faɗaɗa harkar siyasarsa, ake ta damawa da shi, bai taɓa waiwayar iyalan marigayin ba, ko da kuwa da gaisuwa ba ma da hidima ba, amma yana ta fantamawa da dukiyar mahaifinsu. Gwaggo kullum kuma mitar ta Hajiya Umma ta aure, tunda akwai maneman da suke zuwa neman aurenta, amma ita koyaushe ba ta taɓa fita da sunan hira da wani, tun gwaggo na ɓacin ran hakan har ta haƙura. Amma duk da haka bata daina yi mata maganar aure ba, tunda dai shine mutuncin kowace ƴa mace in dai ba mutuwa ta ba. Ita ko Hajiya Umma ba ta da wani marmarin ƙara auren kowane namiji, ta zauna da gwaggo da kuma ‘'ya'yanta kawai shine kwanciyar hankalinta. Dan ba yadda mutanen Sudan ba su yi a kansu tafi da ita can ba, amma ta ƙeƙashe ƙasa ta ce a'a, dan tana son zaman Najeriya. Haka ita ma gwaggon babu yadda ba su yi da ita ba akan ta koma can, amma ta ce musu zaman nan ɗin ya fiye mata, haka suka haƙura suka rabu da su. Aminu tuni ya kammala karatunsa na sakandare, yanzu haka yana FCE, shi kuma Abdullahi yana ajin ƙarshe a sakandare. Aminu ne yake ɗan samo musu ɗan abin da za su rufa kai asiri, a haka suke ta gungura rayuwarsu. Aminu ya kammala karatunsa, aka tura shi bautar ƙasa Ibadan. Shekararsa ɗaya dawo gida ya zauna yana neman aiki, a lokacin kuwa Abdul shi ma yana dab da haɗa nashi karatun. A shekarar ne kuma Hajiya Umma ta amincewa wani Alhaji Sama'ila mai dala da maganar aure, ba don komai ba sai don gwaggo kullum a cikin mita take yi mata, wani zubin ma har kuka take shirin yi mata, wai ta ƙi jin maganarta, tana son jama'a su zage ta akan rashin yin auren nata ne, don haka ma ta tsayar da shi ko hankalinta ya kwanta. Gashi kuma ta yaba da alhajin, domin kuma mutum ne mai sanin ya kamata ko ya yi masa wannan shaidar. Matarsa ɗaya ba su taɓa haihuwa da ita ba sama da shekaru 26. Haka ne ma ya sanya shi neman auren ko zai dace da samun haihuwa, amma kowace auro haka nan take ƙare zaman su babu maganar ciki, take ficewa ta bar shi da matar shi ta asali. Da shi har ya haƙura ma da neman aure, ya fawwala wa Allah kan dama ba shi da rabon haihuwa a rayuwarsa, amma da yake matar shi mace ce mai hankali, ita ce ma da kuma damun shi akan ya kuma jarrabawa ko Allah zai sa a yi dacen auren. Hakan ne ya sa shi shiga neman auren Hajiya Umma, duk da ya faɗa mata matsalarsa ta rashin haihuwa. Hakan bai dame ta ba, dama ita ba ta da burin aje ‘ya'ya a gidan wani. Cikin ƙanƙanin lokaci da aka yi biki ta tare a nan unguwar Nasarawa, kasancewar Alhaji Sama'ila Dala mutum ne mai arziki ba kaɗan ba, dan ya yi fice a ko'ina an san shi. Sana'arsa dai ita ce sai da gwalagwalai, yana shigowa da su daga India, Dubai, Bahrain da sauran ƙasashen da suke ƙera su. Hajiya Umma kuma suna zaune a gida zaman lafiya ita da kishiyarta Bara'atu. Sa Amina da Abdallah suna wajen gwaggo abinsu. Bayan an kammala da wannan, shi ma Abdul aka tura shi bautar ƙasa Gombe. To shi abin ya zo masa da sauƙi da yake can Alhaji Rabi yake da zama, don haka da ya tashi gidansa ma ya yi masauki, shi kuwa Alhaji wato Aminu, Alhaji Awwal ya ɗauke shi, ya yi Abuja da shi can ya sama masa aiki. Zaman Abdallah Gombe zama ne mai daɗi da kwanciyar hankali, a can ya haɗu da wata bafulatanar yarinya Ta tafi da tunaninsa tun ganin farko da ya mata ɗauke da daren talla. Kana hankali ya fahimci ya kamu da santa ne kawai, kasancewar sun yi shakuwa ta ban mamaki da ita. Yana jin yarinyar a ransa matuƙa, a hankali kuma ya fahimci ita ɗin ba wata aba bace a gidansu, ƙarshe ma riƙonta ake yi. Shi yasa take ɗanɗana wahalar rayuwa mai cike da abubuwan tausayi. A lokacin da ya kammala abin da ya kai shi Gombe, amma sai ji tamkar ya zaman shi a can, saboda rayuwar Suhaila tana gurin Allah, tana hannunsa. Yarinyar rayuwarta abar tausayawa ce, shi yasa ma ya shiga cikin rayuwarta, domin ta samu abubuwa da dama a baya wanda ta rasa su. A haka dai ba tare da ransa ya so ba, ya gama abin da ya kai shi can Gomben ya baro Gomben, cikin alhinin rabuwa da abin da ya fi so dangane da rayuwarsa. Ko da ya dawo Kano ma, abin bai sauya zani ba, a kullum cikin tunaninta yake, ba shi da wani sukuni, duk ya bi ya sauya ya lalace. Shi kansa ba zai ce ga cutar da take damunsa ba, illa kawai ya san akwai damuwar abin da ya ƙwallafa a cikin ransa. Ana cikin haka takardun samun aikinsa suka fito. Nan gwaggo ta shiga murna, duk ‘yan jikokin nata sun samu abin yi, amma rashin ganin walwalar Abdallah tana damanta. Tana lura da shi ƙwarai tun da ya dawo daga bautar ƙasan nan yake ta zabgewa. Tambayar duniyan nan ta yi masa, shi dai kawai cewa yake ƙalau yake, yanayi ne kawai na karatu. To ko da ka ba shi damar ya nemi inda zai zauna ma a aikinsa, sai ya zaɓi Gombe, ba don komai ba sai don kwaɗayin ko da rabon ya sake haɗuwa da Suhaila. A makarantar ‘yan mata ta kwana aka ba shi headmaster ta Gombe, amma akwai tazara daga inda suke da shi da Suhaila, dan sai a kashe kusan ₦600, amma shi duk da haka murna yake yi tunda suna gari ɗaya da shi da Suhailarsa. Nan ya shiga jelar zuwa unguwar Suhaila ko zai ganta ya ji daɗi, amma hakan zai ƙaraci zagaye-zagayensa ya koma inda ya fito babu biyan buƙata. Duk da dai ya riga da ya san an ce za a kai ta Abuja a kai, amma dan naci haka yake na ƙargari ya je garin. Taninsa uku kenan da soma aiki, amma babu wani abu na samun ci gaba a neman Suhaila. Wata rana ya zagayo wajen sai da abincinsu, ya tarar da wajen a share tamkar bai taɓa zama dandalin sai da abinci ba. Ya ƙarasa gurin wani mai rake da tuntuni yake zaune a gurin, yana zuwa ya shaida shi da sauri Malam Habu mai rake miƙo wa Abdul hannu don su yi musabiha. Ya yi murna da ganinsa, don shi Abdullah mutum ne mai alkhairi ga kowa, shi yasa zaman shi a Gombe yake da jama'a. Bayan sun gaisa Abdullah ya ce, Malam Habu, ya na ga wurin naku a share, duk an aurar da ‘yan matan ne? Malam Habu ya dariya ce, ƙwarai kuwa. Gaban Abdullah ya buga da ƙarfi don jin furucin Malam Habu. Cikin ƙarfin hali ya ce, ikon Allah, to auren nasu ai yafi yawan tallar. Malam Habu ya ce, ba rayuwar haka cikin damuna aka aurar da Talatu da Asabe, ita ko Lantana bai fi watanni 3 da aurar da ita ba. Abdallah ya kasake yana sauraron Malam Habu, bai ji ya ambaci sunan wacce yake fargaba da sanji ba. Don haka ya ce, Allah ya ba su zaman lafiya, ai hakan ya fi. To yaya maganar ‘ya'yan Malam Dauda? Su ma sun yi auren ne koko suna nan suna gararin talla? Malam Habu mai jiran kaɗan in dai akan labari ne, ya ajiyar zuciya ya ce, to, waɗannan ‘ya'yan ai sai dai addu'a, tunda ba su samu uwar goyo ta Garba. Wannan mata da kake ganin ta muguwar mace ce, baka ga yadda ta matsa wa yarinyar nan Suhaila ba, ita ko waccan da yake haifarta ta yi sai ta sangarta ta. Wannan ko yarinyar ɗin riƙo, na ji an ce ta ba da ita can wai can birni aikatau. Tunda ta kai yarinya kuwa ba ta taɓa dawowa ko da ganin gida ba, shi yasa ma ake kishin kishin ko sai da ita ta yi. Ka san ƙauye da kunji kunji, wasu ma cewa suke yi ta na tara su. To, Allah ɗaya masa ne, tunda dai babu mai taranta sallan ya ce ina ta kai ta. Cikin ƙosawa da zancen nashi Abdallah ya ce, Allah ya kyauta, ga wannan Malam Habu. Ya miƙa masa guda 500 ya ce, na gode, bari na ƙarasa na ga almuru ya fara yi. Malam Habu ya dinga zabga masa godiya har sai da ya gaji da amsawa. Yana zuwa masaukinsa ya hau har haɗa kayayyakinsa, domin ko bai ga amfanin zamansa a gurin da babu Suhaila ba, wanda ya koma garinsa da zama babu wani aiki da zai zaunar da shi a Gombe. Dama sanadin aikin Suhaila ce. Washe gari kuwa ya je buga takardar transfer daga Gombe zuwa Kano. Bayan sati 2 ya samu aka amince masa ya bar Gombe. Su gwaggwa sai ganinsa suka yi ya dawo da uban kaya niki-niki kamar wanda aka koro. Gwaggo cikin mamaki ta fara jefo masa tambaya, domin ku ta gan shi ba a cikin lokacin hutu ba. Babu wani ɓoye-ɓoye ya ce mata ya bar aiki. Nan take gwaggo ta saki salati ta sanar da Ubangiji ta ce, ɗan nan lafiyarka kuwa? Me ya kawo hakan? Cikin sanyin jiki ya ce, gwaggo, na fi son zamana a garin nan kusa da ku, shi ya sa ma na nemi transfer.
Kuma sun yi min babu wani abin damuwa a nan ɗin ma aikin zan yi. Nan dai gwaggo ta ɗan sakko har suka shiga hirar yaushe gamo. A nan take sanar masa mahaifiyarsa ma ta haihu, ta samu ‘ya mace, kwana 20 da wani abu kenan. Cikin tsananin farin ciki ya ce Allah ya raya, zan leƙa su na ga jaririya. Cikin yarda Allah Abdallah ya koma makarantar maza ta Kumbotso. Ba laifi ya mai da hankalinsa ba kamar da ba, amma duk lokacin da abin ya motsa masa ya yi ta fama da ciwo a tsaitsaye kenan. Ana cikin haka yayansa Alhaji ya zo daga Abuja, ya yi bulbul da shi alamun hutu ya zauna a jikinsa, don ba laifi ba ƙaramin samu yake a wajen aikin nasa ba. Ganin da ya yi wa ƙanin nasa ya tsorata shi, domin ko ya biya lalace ya yi ɗan wuya. Nan ya shiga tambayarsa cikin mamaki ya ce da shi, wai me yake damun ka ne duk ka bi ka zabge haka, ko duk aikin ne? Abdallah ya sunkuyar da kai cikin jin kunya yana faman shafa ƙiya ya ce, ina ɗan yin zazzaɓin dare ne kaɗan kaɗan, shi yasa ka ganna haka. Gwaggo da ke zaune a gurin lokacin ta ce, amma ka ƙi sanar da ni? Ko shi dan wannan ɗan uwanka ne shi yasa ka gaya masa abin da yake damun ka? To kai Alhaji, ba wannan ke damunsa ba, ya dai faɗi hakan ne kawai. Amma wannan ramar tun da ya komo daga bautar ƙasa yake cikinta. Kai, kan shi ma ba daidai yake ba. Na koma yi masa jike-jike ina bashi, ko gamo yayi, amma yadda na bashi haka zan dawo na tarar da shi. Baya ga haka kuma, ya baro aikinsa ya dawo nan, wai shi ya kasa zama garin gwandanan. A nan ɗin ma ya ƙi nutsuwa ya aikin, amma da yake kai na ga yana faɗa maka abin da ke cikin ransa, to sai ka tuhume shi kaji. Alhaji ya girgiza kai cikin takaici ya ce, Gwaggo, ba haka ba ne, ai Abdallah yanzu ya fi ƙarfin a tsaye da shi a tuhume shi wani abin da yake damunsa, tunda ai ba ƙaramin yaro ba ne shi. Ko ma menene, a yana da hankalin da zai tafi da komai a cikin nutsuwa. To amma ni yanzu zan koma da shi can, ina ga zai fi tsaye da hankalinsa a waje guda. Gwaggo ta ce, ina, ai wannan maganan ma ba muhimmiya bace ba, in ya je can me zai yi, wani aikin zaka sama masa a can? Ai gara zaman shi a nan tunda yana da abin yi. Alhaji ya ce, dama aiki zan sama masa a can ɗin mana, amma na yi wani tunani ko kuma ya kuma makaranta ya ƙaro ilimi, dan na lura sanda yake karatu bai yi ramar haka ba. Gwaggo ta ce, to ai duk karatunsa dole ya nemi aiki, kuma ma in ban da abin Alhaji bayan wanda ya a baya. Alhaji ya ce, ai karatu baya yawa gwaggo, gwanda kawai ya tafi ya soma digirinsa na biyu. Da girgiza kai ta ce, shikenan, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Shi dai Abdullahi yana zaune yana jin su, ko da ya ji gwaggo ta amince da shawarar Alhaji, sai shi ma ya murna da hakan. Nan Alhaji yake sanar da gwaggo da maganar aurensa ce ta kawo shi, saboda ya samu yarinyar da yake so. Gwaggo ta yi farin ciki da jin haka, ta ce, sai ya sanar da iyayensa a yi komai a gama. Ai kuwa, kafin ya koma sai da ya yi wasu Alhaji Rabiu da Sani maganar, suka shige masa gaba akai komai. Zaman Abdallah Abuja babu wani abun da ya canja daga yanayin da yake ciki. Ganin hakan ne Alhaji ya shawara da Alhaji Awwalu akan ya kamata Abdallah ya je Malaysia ƙaro karatu. Ba musu ya amince masa, ya kuma sama masa biza cikin ‘yan kwanaki aka kammala komai na tafiyarsa. Da ya so ya zauna a yi bikin Alhajin da shi, amma suka ce tafi kawai, ya sanya musu albarka a bikin ya fi muhimmanci. Zamansa a Malaysia ya rage masa raɗaɗin rashin Suhaila da ya yi, wanda ya yi wa kansa faɗa a kan ya mai da hankali ya yi abin da ya kawo shi. Rayuwar ƙasar rayuwa ce ta ‘yancin kai, don haka yake samun ci gaba a kan abin da ya kai shi ɗin. Akwai ‘yan mata da dama da suke kawo tallar kansu wajen shi jinsi-jinsi, shi ko ko kaɗan babu wacce ta kai Suhaila idanansa da kuma zuciyarsa. Don haka babu wacce yake sakarwa fuska ma ta zama ma budurwarsa, shi ko irin ƙawancen nan ma da akan yi tsakanin mace da namiji a karatu, ba shi da ƙawa irin wannan. Shi kaɗai yake keɓe kansa, don ko a cikin hostel ɗinsu ko a ɗaki, in ba karatu yake ba za ka same shi yana aikin tunanin Suhaila. Akwai wata yarinya ya ƙasar Indonesia da ta liƙe masa kamar me, duk da yadda yake so ya ce ta, abin da ya fi ƙarfinsa ga ta ‘yar gata ta ko'ina. Dan babanta gwamna ne a ƙasarsu, ga ta ko da kyan tsari kasancewar Balarabiya ce. Dan ta ko'ina ba ta da makusa, musulma ce usul, sunanta Aisha, tana da kamun kai, ba kamar sauran ‘yan matan ba. Da farko ta so ta jure ƙaunar da take yi masa, amma ganin yaron mai tsada ne in ta sake tabbas wata za ta ƙwace shi, don haka ba ta yi ƙasa a wuya ba, ta fara nuna masa manufarta a kansa. Duk wani zille-zille nasa da shariyar da yake mata, ta jure su. Tun baya amsa gaisuwarta har ya haƙura suke gaisawa sama-sama. Cikin shekaru 2 da yi sun yi wata irin shaƙuwa ta ban mamaki, amma fa Suhaila tana ɗan a cikin ransa.
Ko da sakan guda bata taɓa barin zuciyarsa ba. Hakanan ya dawo gida Najeriya da ɗumbin nasarori a karatunsa. Watansa 2 ya samu aiki a matsayin mataimakin babban banki na ƙasa. A watannin nan biyu da ya yi, aƙalla ya samu zuwa Gombe kusan sau 6 a fafutukar da yake na neman Suhaila. A wani zuwa da ya yi ne wanda shine na ƙarshe a wajensa, ya dawo da muguwar cutar da ba zai taɓa mantawa da wannan jinyar ba. Saukarsa a Gombe ke da wuya, kai tsaye zarce inda su Suhaila suke taruwa, kamar kullum yau ma ya tarar da Malam Habu. Bayan sun gaisa, Malam Habu yake sanar da shi auren Suhaila da wani attajiri. Yadda yake sanar da shi ɗin, yanzu alhajin ya ɗauke ta sun bar ƙasar. Nan take wani abu ya tsarga masa tun daga kai har ƙasar ƙirjinsa. Da ƙyar ya iya jan ƙafa ya dawo Kano gida.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, sai kuma shugaban tashar Ahmad Garzali Yakubu. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta ce amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.